Da waɗancan suka fi jin daɗi su Abdullahi bin Ubay bin Salul shine firar da za ta taɓa darajar manzon Allah. A yau waɗancan mutanen abokan rigiman nan namu, kuma ba muna ƙin su ba shakhsiyan, muna ƙin su ne saboda abin da suka manhaja wa kansu a matsayin manhajin addini. Na ga ɗaya daga cikin manyan su da ina girmama shi ƙwarar gaske, wasu munasabat ya sa na ɗin riƙa magana akan shi a baya, amma duk in zan magana akan shi sai na girmama shi. Dan akwai wani abu da ya faru muna aikin haji, yayi wata magana da zan magana akan shi na girmama shi, akwai yan uwa da yawa suka riƙa kira na suka ce wallahi jawabin da kai ya gamsar da mu, amma ka girmama mutumin nan da yawa. Ina ganin girman shi na kaddara shi, amma abin mamaki jiya sai ya shiga mana 18, na ga yayi a wata huɗu bashi yana ƙoƙarin kare wancan zindikin na Kano. Kalmar da ta fito daga bakin shi ta ban mamaki, sai cewa yayi abin da yake so ya faɗa wa mutane, ya faɗa wa gwamnati, in fa suka ce za su kama wancan malamin to sai dai fa ba su da wuri a kurkuku, saboda duk malaman ahlus sunna aqidan su kenan. Haba shugaba, kar ka girmama ɗan ƙungiyanka akan Annabi Muhammad. Wallahi manzan Allah ya fi maka ɗan ƙungiyan nan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Wallahi ba wanda zai zama mumini sai wanda ya ji ya fi so na fiye da uwar shi da uban shi da ƴaƴan shi, fiye da kowa a duniya. Dan haka ya shugaba, ka fi son Annabi Muhammadu akan Lawal Triumph, shine alamar imaninka. Saɓanin haka to akwai matsala. So da haka me nake son cewa, irin waɗannan mutanen namu na yanzu waɗanda muke da wannan tattaunawar da su, kuma muna yi musu nasiha a matsayin ƴan uwa da muke musu fatan ƙila akwai wanda a cikinsu za su gane Annabi Muhammadu aula bil mu'minina min anfusihim. Wallahi in ka kalle su yadda su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka fi jin daɗin fira cikin taɓa janabin manzon Allah, to waɗannan mutanen na yanzu ka auna su dan Allah dan Annabi, tsakanin duk hadisin da ya faɗi darajar manzon Allah da hadisin da ya zo da nuna Annabi Muhammadu kamar kowa yake, wanne hadisi suka fi ɗauka su ta karantarwa, wanne ne suke yawan suka? Ni har yau na kasa samun hadisin da ya faɗi darajar manzon Allah wanda ba su soke shi ba. Da ka ji ta da jijiyar wuyansa akan hadisi, ba dan ba a ruwaito shi ba ne, a'a ya faɗi darajar Annabi Muhammadu. Amma manzon Allah ya yi tafiya, ya je wata bola, ya yi bawali a tsaye, in sama za ta haɗu da ƙasa sai sun maida maka hadisin nan ingantacce. Kawai suna jin daɗi a ce musu manzon Allah ya yi bawali a tsaye. Amma dan iskanci su ɗin har yau ba wani ustaz ɗin da ya zo ya yi a tsaye muka gani. In sunna ne ashe ƙarya ma ce ba ahlus sunna ba ne. Ai ya kamata inda gaske ahlus sunna ne dukkan su su daina tsuguniya za su yi bawali, kowa ya riƙa fitsari a tsaye. Hadisin Ummu Haramin, Annabi ya je gidan matan wani, ta dafa masa abinci ya ci, ya yi bacci akan cinyarta, tana duba masa kwarkwata. In ahlus sunna ne na gaske su ɗin masu wannan hadisin, daga yau kowane ustaz kullum ya ware cikin muridan shi, cikin almajiran shi, ba okay, ba muridan almajirai ba, followers ɗin shi, cikin fans ɗin shi, yayi roster, yau zan je gidan fans ina wane, zan kwanta akan cinyar matar shi ta bani abinci in ci, ta dura mun kwarkwata, gobe zan je gidan wane. Dukkan su wannan fans ɗin sai na je na sa musu albarka, matan su sun rungume ni, sun dora na dora kaina akan cinyoyin su. Bismillah in sunna ce. Amma rigima ake da su sai an danganta wa manzo Allah wannan shegantakar. Kuma duk duniya su ba hadisin da yake musu daɗi sai ire-iren wannan hadisan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga ubangiji su ce san wallahi ba ai ba, Jibril ya gani. In an magana su ce sayyida Aisha ta ce manzon Allah duk wanda ya ce manzon Allah ya ga Allah faqad azaba Allah alfiriyata. Ka manta kuma ta ce duk wanda ya ce manzon Allah ya fitsari a tsaye shi ma ka ce in ji Aisha na ce ƙarya yake. Ta manta wannan hadisin? A shi wannan ba za a kawo shi ba saboda hadisin ya katange musu wani abu da suke so su liƙa wa manzon Allah wanda bai dace ba. A bar su kawai su sufanta shi da waccan, amma annabi ya ga Allah sai ce Aisha ta ce ƙarya ake.
Amma sun kasa zo su ce Aisha ta ce duk wanda ya ce maka annabi ya taɓa bawali a tsaye ka ce ƙarya ke inji ni, sako ma ta bayar ta ce ka ce ƙarya ke inji ni ko ma waye. Shi wannan baka taɓa jin baki wannan hadisi a bakin su. Ko kar ka yi mamaki kila yau in bai da gaske ba wani sai ya yanko wannan hadisin ya ce wannan hadisin ma da na faɗa bai inganta ba, ai ya faɗi maratsayin manzo Allah ne. Sai an ce bai inganta ba. Wancan na fitsari a tsayen shine tabbatacce. Wannan na Aisha ta ce a ce wanda duk ya faɗa ƙarya yake yi sai su ce a bai inganta ba. To dan me zai inganta a wurin su daman? Tun da shi hadisin yana magana da yaren da ba sa ji, yaren soyayya yake magana. Saboda haka al'ummar musulmi wajibi ne ka tsaya ka kalli mu yanzu alhamdulillah mu in muna fira cikin manzo Allah muna faɗin falallon manzo Allah, kai kake tuno da wani nassi. Mu abin da kawai muke so ba mu labarin annabi mu ji daɗi kawai. Idan baka ba mu labarin ba sai mu kama salati dan mu samu dai mu ji daɗin. Fa waqti wa sa'ati sarautu li dhikrihi salatan wa madhan. Ba mu da lokaci sai in mun ji wanda zai zo ya ba mu labarin annabi sai mu aje komai mu bashi kunnuwan mu tas yana faɗa muna jin daɗi. Idan kuma muka ji shiru sai mu kama salati, salatan wa madhan. Alaika salatullahi summa salamuhu ukarriru taslimal habibi talazzuzan. To wallahi alazim al'ummar musulmi irin wannan manhajin, irin wannan rayuwar tamun wanda ake jifa da rashin nassi ko makalewa nassoshi kuma ƙarya fa suke yi. Akwai wani abu da bai kamata in kama suna ba. To amma wasu mutane wanda suke da'awar su ba ma su yadda da hadisai ba ma gaba ɗaya masu. Ɗaya daga cikin shugabanninsu da wannan matsalar ta taso ana ta tattaunawa yayi wata magana ni dai ta burge ni cewa ƙaryata hadisai da ake cewa ba mu kaɗai muke ƙaryatawa ba. Yace waɗancan ahlus sunna ma suna ƙaryata, bambancin mu da su mu mun ce duk hadisin da ya taba annabi ne muke ƙaryatawa, su kuma hadisin da ya girmama annabi ne ma suke ƙaryatawa. To dan Allah idan zaka ɗora a mizani in kana neman baki-baki da baki wulik cikin biyun nan, to saboda Allah tsabar kiyayyarka da annabi ka bari dan qur'aniyun din da kake zagi kana ta yana ƙaryata sunna har ya gano maka wani aibi irin wannan, cewa shi ya yarda yana ƙaryata hadisi amma wanda ya taɓa daraja annabi yake ƙaryatawa. Amma kai da ya bi ka, ya bi karatuttukanka, ya bi karatuttukanka, sai ya gane kawai duk hadisin da ka ƙaryata to wanda ya taɓa daraja, wanda ya faɗi daraja annabi ne. Duk hadisin da ka tada jijiyar wuya akan sai an tabbatar da shi to wanda ya taɓa daraja annabi ne. To in dai ko yadda wannan dan Qur'ani din ya faɗa haka nan ne, mu ci kuma gaba da bincike za mu gane yadda ya faɗa haka ne ko ba haka ba. Wallahi in dai haka ne, ƙarar dan Qur'ani da wannan mutanen. Saboda dalili su duk biyu sun karyata hadisai. Haka ne? Yanzu wannan hadisin da ake ta rigima akan shi, an haifi manzon Allah maktunan masruran. Sahabi fa ana magana saboda sahabi biyar ko shidda fa sun ruwaito hadisin. Wanda ya ce ammin shi Abu Talib da kakan shi Abdul Muttalib ne ya masa shayi, sahabi ne mai ruwaito fa. Amma wancan din duk yawan sahabban da ke ya darata manzon Allah, ana ganin akwai wani kamshin wani fifiko na Annabi Muhammad a cikin hadisin, suna nan suna ta rigima sai an kawar da wannan hadisin. Da duk sahabban da suka ruwaito shi ba a yadda ba. Ga na wani sahabi ɗaya, tunda shi ɗin yana so ya ɗan nuna shi ya an ɗan sauko darajar annabin nan ƙasa ƙasa ba inda suke son ganin shi can sama ba, to shi wannan ɗin a riƙe mai wuta ya inganta. To in dai haka ne, wallahi kaga dai da su da yan Qur'ani da suna karanta hadisi, amma da aka bibiya ba ina bakin dan Qur'ani ba, dan ni ba ni da alaka da su ko ta nesa ko ta kusa, ni ban yadda da abin da suke kan shi ba, ba aqida ta ba ne, kuma har abada ba zan yadda da wannan ba, ina fata Allah ya tsare ni. Amma dai abin da ya faɗan shi wancan jagoran nasu nake maimaitawa kuma mu auna shi a hankalce. In dai haka ne mu ɗora su a ma'auni ɗaya, sai mu ce wato baki-baki ne da baki wulik. Shi ɗan Qur'ani shine baki-baki, tunda da ya karyata hadisin da aka yi magana sai ce a hadisin da ya taɓa manzon Allah ne na karyata. To ai ko mu muna karyata shi. Dan ni wallahi yanzu ƙarshen karar da zan wa duk wanda ya ruwaito hadisin da ya taɓa manzon Allah, In ce alga ta malam, ban gane hadisin kam. Shine kara ta ƙarshe da zan mai, amma bai isa ya lizanta mu wannan hadisin ba, bai isa wallahi, ba zan ba. Kowa yi kuwa. Ƙarshen karar da zan mai, alga ta malam, ban gane hadisin ka ba. Sai da ashe in dai in yarda da hadisan da suka taɓa janabin manzon Allah ne, to ai mu wani yan Qur'ani din ne. Wallahi in dai wannan shine Qur'aniyanci, to ai wani Qur'ani din muke yi. Ko da ke ban san ku ba, amma dai ni ita nake in dai haka ne. Dan ni ba wanda zai kakaba min hadisin da ya taɓa darajar manzon Allah. Ko da yake inda muke da bambanci da su da na faɗa ne kawai. Amma abin da nake so mu gane, da yawa kuma ana ɗauko wani hadisi a ce ya taɓa darajar annabi dan a soki hadisin, kuma a hakika ba haka ba ne. Akwai mahadisan da darajar manzon Allah ne suke bayyanawa, amma in ana so a zagi marwaicin sai a ce wannan hadisin ya yi ɓatanci ga annabi. Matsalar daga shi mai karantawan ne, amma mai ruwaitowar bai ruwaito shi a babin taɓa janabin annabi. Wannan ma wata mahaɗa ce mai wahalar rarrabewa, dole sai mun gane ta da kyau. Ba duk hadisin da aka janyo maka aka ce ya taɓa janabin manzon Allah ba ne ya tabbata ya taɓa janabin annabi Muhammad. Wani hadisin shi mai karanta wanda ya murɗe masa ma'ana dan ya zagi mai ruwayar. Kana so ka zagi Bukhari, kana so ka zagi Muslim, sai ka ce abu kaza da suka ruwaito zagin annabi ne, kuma a'a ba haka suke nufi ba. Wannan mun sani tun zamanin wancan na Kano da aka daure har zamanin yan Qur'ani ɗin nan, duk mun san wannan abubuwan suna faruwa. Ba irin su muke magana ba. Amma abin da muke magana shine hadisin da an bi, an bi, an bi, amma lokaci kuma emotion yana son yawa ma mu ma mu yi watsi da hadisin. Dan ni ma na shayi yanzu hadisi ina biyo a baka, ni a wuri na hadisin ya inganta kuma na yadda annabi ya faɗa, amma da ta'awili inna abi yana nufin Abu Lahabin ne, wa abaka baban wancan mai tambayar finnar. Wannan na yadda annabi ya faɗa, na kuma yadda ga, amma duk radda wani ya zo ya ce mun sam wannan abi din sai na yadda Abdullahi ne, to zan sa kafa in ce ban ma yadda ma da ruwayar Musulun din ba, ni a nan ma na haƙura da ita. To amma ba wai dan na haƙura da ita ba ne, na faɗa da yanzu wannan ne nake ba an sa ba Muslim din ba, dan da za mu haɗu da ni da Muslim din zan ce masa aka rauka Allah na yadda da hadisin naka, amma kaza na fahimta. Ko da ku Muslim din ne daga ƙarshe ya zo ce ai inna abi ɗin nan manzo Allah na nufi Abdullahi, zan ce to kuma wannan din nakan ban yadda ba. Wancan na annabin da ya ce inna abi na yadda, amma ka fassara abu din da Abdullahi naka ne, wannan fassara ka ne, tunda ba manzo Allah ya ce inna abi Abdullahi ba, bai faɗa ba, kawai inna abi ya ce. To duk wanda ya zo ya ƙara ya ce ai inna abi ana nufin Abdullahi, ya wa annabi ƙari. To mu bar masa ƙarin shi.